Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Al'adar mu kashi na 10. Ni addu'a sosai akan mahaifina, ina tsananin buƙatar ganin abina. Shin wani hali yake ciki ne? Bana fatan a ce mun rasa shi har abada. Ina fatan a ce ya dawo cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Domin kasancewar shi a tare da mu shi ne haɗa kan ahalin gidan Daura da ma kewayenta. 5 months later, Istiklal Avenue, Turkey. Filin shakatawar gidan Dr. Suleiman Daurawa, fulawoyi ne suke ta faman karkaɗawa yayin da wata iska mai ɗauke da sihirtaccen ni'ima yake hura kowane lungu da saƙo na bishiyoyin da ke cikin filin shakatawar. Ɗaya daga cikin kujerun da aka jera a gefen wajen green grass mai kyan launi, wani matashi ne ke zaune yana mai duba agogon hannunsa na dama wanda yake tamkar na celebrity. Kyau da kwanciyar hankali shine bayyane a fuskarsa da gangar jikinsa yayin da idanuwansa ke ɗauke da new Gucci glass. Riya ce na hango tana dumfaro wajen ɗauke da basket ɗin fruit ta aje su gwanin burgewa, gwanin ban sha'awa. Salon girkin Anam ne don a wajenta ta koyi komai, ta ajiye saman wani fancy table yayin da take gaishe da ubangidan nata. Zaune yake saman kujerar marasa lafiya yana karanta jaridar ƙasar Turkiya yayin da ya amsa mata da thank you. Abi ya samu lafiya sosai wanda ramar da ya kwanaki ma ya cike ta, sam babu rama balle ciwo. Babu wanda zai ce ya taɓa yin ciwo sai dai idan an faɗa maka. Ya dubi saurayin da ke gefensa ya ce, Barista Suleiman Yusuf Zaria, Barista Aiman. Kyakkyawan saurayi ya juyo da kallonsa zuwa ga Abi. Yana daɗa tunanin jirgin da zai hau saboda zai tashi da zarar azahar ta gota a garin Istanbul zuwa ƙasar Najeriya don aiwatar da wata muhimmiyar shari'a. Ya dubi Abi ya ce, Na'am Abi, zan so ka mai da hankali sosai wajen ƙwato ma likitoci irin hakkinsu wajen gwamnati. Na san ba zan taɓa taɓewa ba Aiman, tunda zuciyata ta aminta da kai, kuma na zaɓe ka a matsayin lauya wanda zai kare ma ƙasa haƙƙinta ba tare da cutarwa ba. Aiman, case ɗin nan babban case ne kuma ina so mu yi winning. Ba zan iya taka ƙafata zuwa Najeriya ba har sai mun yi winning case ɗin nan, saboda cin zarafin likitoci da aka yi ba a kaina aka fara ba, amma ta ritsa da ni kuma ni ne zan kawo ƙarshen abin. Abi ya ƙarasa maganar yana mai ɗaukan kankana yana sha. Laifin senators ɗinmu ne, rashin ba da goyon bayan likitoci shi ya janyo duk suka rasa rayukansu, ciki kuma har da ni, wanda bayan ni ɗin kuma ban sake jin an taɓa wani likita ba. Yes, Abi, ni fa na yi maka alƙawarin zan kare muku haƙƙinku. Kar ka manta kana tare da Gifted ne, kuma insha Allah da yardar Allah za mu yi nasara. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, Aiman ya tsagaita. Abi ya ce, ina jin ka. Abi, kwanakin nan akwai masu bibiya ta da zarar na taka ƙafata Najeriya, daga airport har na bar Abuja. Duk wani yawo da zan yi a garin Abuja suna sane da ni. Kada ka damu Aiman, na san hakan zai faru. Zan ƙara maka masu tsaronka kuma Allah na nan, babu abin da suka isa su yi maka, cewar Abi. Aiman ya gyaɗa kai ya sha fruit ɗin kaɗan kafin ya yi ma Abi sallama. Bayan ya karɓi evidence akan case ɗin, ya killace shi ta yadda babu wanda zai san yana ɗauke da wani abu. Ya kama hanyar sai ya tafi airport. Wannan lokacin ya ɗau alwashin zai je Daura, yana son ya je ya ga cibiyar mahaifiyarsa ko da kuwa bai shiga gidan Daura ba, yana son ya taka asalin mahaifiyarsa. Kwanansa 2 a Abuja, bayan sun gama da kotu na wannan satin ya tafi Zaria. Umma tana ganinsa ta hau ɗoki da jin daɗin ganin Aiman ɗinta. Ita ce yin dambu, ita ce yin ɗan wake, Aiman shalelan ummansa. Wannan karan kwana 2 ya yi a Zaria ya sanar da Umma cewa zai je Daura. Hankali tashi Umma ta ce, me za ka je yi Daura kuma Aiman? Umma, aiki ne zai kai ni, ba wani abu ba, kuma da zarar na gama zan dawo Zaria. Ki kwantar da hankalinki. Umma, babu abin da zai faru da yardar Allah, cewar Aiman Yana daɗa ƙarfafa ma Umma gwiwa har ta yarda. Washe gari ya tashi cikin shirinsa, sai dai tsofaffin kayansa na da ya sanya, wani tsohon yadi, sai dai ɗinkin ya yi kyau, wanda ya zauna a jikinsa da kyau kasancewar Aiman kyakkyawa ne. Kowanne kaya yana karɓar jikinsa. Da misalin ƙarfe 9 ya ma Umma da Inna sallama, ya tafi fak ya hau motar Daura. Da misalin ƙarfe 2 na rana, Ammi ta janye wani lausassan bargo mai jikin zaki fari da baƙi, tana cewa, "Haba Anam, yanzu shikenan ba za ki ƙara fita ba saboda waɗancan mutanen? Tun shekaran jiya kina ƙunshe cikin ɗaki, ko waje ba kya son zuwa, balle ma ki taka ƙafar ki fita cikin gari." Ta yi shiru tana ƙare ma Anam ɗin kallo, don ko motsi kawai tana binta da idanu ne. "Anam, kina ta bina da idanu, biki ji abin da na faɗa ba ne? Maza ki tashi, ana buƙatar ki a restaurant." Na zumbura baki ina kulle kaina da fulo, daga bisani kuma na yi wurgi da shi na tashi ina cewa, "Ammi, let go back to Turkey. Na gaji da Najeriya wallahi." "Anam, so soon, kin manta kin fi ni zumuɗin zuwa Najeriya har ina tambayar ki what's so special about Nigeria? And yanzu kuma ki ce min kina so ki koma Turkey? Ke ma kin san abin da ba zai yi ba ne Anam. Kawai ki tashi ki shirya ki tafi restaurant, ana buƙatar ganin ki." Sanin cewa ko na yi bori a kan mu koma Turkey, Ammi ba yadda za ta yi ba, wallahi na fara tsoron mutanen Daura, gani nake kaman mugaye ne. Ni ba na son a ringa takura ma mutum akan abin da bai kamata ba, ko kuma dai ba a fahimce su ba ne. Don an ce mutanen Katsina ba ma Daura kaɗai ba ma baki ɗaya suna da karamci. Tashi ne kawai na shirya cikin riga da wando, na sanya wani dogon hijabi na Amina sallah, na sanya flat cover shoe ɗina, sannan na ɗau wayata da jakata na fice na samu Ammi tsaye wajen famfo tana ɗiban ruwa. Na kama kaina na bar wajen kawai mu koma ƙasar mu Turkey. Amma kuma ta kasa fahimtar inda na dosa. Ina wannan tunanin har na samu abin hawa na hau ba tare da na ce mishi ga inda zani ba, tsabagen tunani ya min yawa a ƙwaƙwalwata. Mun yi aƙalla tafiyar minti 10 kafin mai nafef ɗin ya waiwayo ya ce, "Ranki shi daɗe, ina za ki je? Ina ta tambaya." Sai a lokacin na dawo daga zurfin tunanin da na faɗa na ce, "O, yi haƙuri," cikin gurɓatacciyar Hausa ta wacce ban gama iya furta kalmomi ba, na sake ce masa, "Tudun Wada." Mai nafef ya yi ‘yar ƙaramar dariya daidai lokacin da wani yake ƙoƙarin tsayar da shi a bakin hanya muka tsaya. Fuskata tana kallon gefen hanya yayin da tunanin zuciyata ma ya bambanta da abin da ke ƙunshe a cikin fuskar tawa. Da sallama ya shigo ya zauna gefen da na zauna yana cewa, "Abokina, ka kai ni wani restaurant da ka san abincinsa akwai daɗi please, ni ba ɗan gari ba ne." Mai adaidaita ya ce, "An gama." Ya kaɗa nafef ɗin muka yi gaba. Ba mu tsaya ko ina ba sai daidai restaurant ɗina na sauka na biya na shige yayin da gateman ɗin suke aikinsu yadda ya kamata. Na shiga ba da jimawa ba na tashi ina dudduba abubuwan da ya wakana a restaurant ɗin. Sai na ji ana min magana ta bayana. Zazzaƙar muryar sai ta yi min kama da muryar Abina, hakan ya sa na juya da sauri ina ƙare ma mai muryar kallo. Kasancewar akwai wata kujera a kusa da shi, hakan ya taimaka masa wajen dafa kujerar yana cewa, "Allahumma barik," ya faɗa a daidai lokacin da ya dafa kujerar, zuciyar shi na ci gaba da bugu da sauri, saboda tabbas idanuwansa da gangar jikinsa sun tabbatar masa da cewa Anam ce. Duk da kuwa ya sani bai taɓa ganinta a zahiri ba sai a hoto. Amma kuma yana da tabbacin ita ɗin ce ya gani a gabansa yau, saboda gangar jikinsa ta aminta da hakan. Ya faɗa a cikin ranshi ya ce, "Oh, ikon Allah, da wuri haka, yau fa na iso Daura." Sai gashi Allah ya haɗa shi da ita. "Malam, I'm talking to you." Ya ji salon nata muryar tana yi masa magana jin shirin ya yi yawa. Da ƙyar Aiman ya iya tattaro dukkan nutsuwarsa, ya dawo da hankalinsa zuwa gangar jikinsa, ya kuma ƙara buɗe idanuwan nasa. Yayin da ya ɗaure fuska babu yabo babu fallasa, kada ranka da han in ji Hausawan Katsinawanmu. Aiman ya ce, "Don Allah ki taimake ni da abinci, ko da babu yawa, yunwa nake ji." Daga kaina ina kallonsa, na yi mamakin wani abu da na ji ya tokare min zuciyata, kallon idanuwansa da na yi shi ya janyo min hakan.
Sai na kama kaina, sannan na kama gabana na bayar da oda cewa a bashi take away na fried rice da meat guda ɗaya. Sannan na wuce bench ɗina na zauna. Na kwantar da kaina saman teburin da yake gabana. Na rasa ya aka yi na fara sa kaina cikin damuwa da tunani. Hakan na da nasaba da rashin Abi a kusa da mu ne ko dai girma ne ya fara kama ni? To amma damuwoyin da muke ciki ne ya fara yawa. Knocking bench ɗin aka yi, shin waye kuma zai takura min? Sai da na yi aƙalla sakan 3 kafin na ɗaga kaina. Na duba na ga kowaye, amma wayan babu kowa, sai wata fefa da aka ajiye saman bench ɗin an manne ta da kuɗin Turki bandar biyu. Mamaki ya sanya na fita reception babu kowa, na fita waje shi ma dai wayan babu kowa. Ai ban ga ta zama ba, na hau a daidaita na koma gida da sauri saboda na sanarwa Ammi. Amma sai na tarar da wata diramar da ta fita kullum, wai an zo neman aurena. Ina ƙoƙarin shigowa gida na ga motoci sun kai biyar manyan jeep da wasu maza a barandar shiga sashin kaka da kuma manya-manyan tsadaddun akwatuna masu kyau. Sai dai sanin cewa ba hurumina ba ne, sai na yi sashinmu. Amina zaune ita da Momi Kausar da Kausar ɗin suka ganni na shigo. Kausar ta rungume ni tana cewa, "Na yi missing ɗinki, sister." Sister Kausar, sau kawai she kuma shine baki kira ni kin faɗa min ba, ai da ban fita ba. Na faɗa ina murmushin ganinta. Kausar ta ce, "Wallahi mun fito daga exam paper ƙarshe, dama na haɗa kayana shine kawai na taho, ko direba ma ban jira ba." Na gyaɗa kai ina gaishe da Ammi da kuma Momi Kausar. Na samu waje na zauna ina daɗa kwaɗaituwa da na sanar da su labarin da ke ƙunshe a zuciyata. Sai dai kuma labarin da na tarar shi ya fi ɗaga min hankali. A nan kayan na gani ina so aka kawo, ciki har da akwatunan lefe da kuma kayan sa rana. Amma kakanki ya ƙi amincewa da buƙatarsu. Babangida ne ya dage akan za a ɗaura aurenku da shi Sharfaddin Gaddafi. Tunda shi ma kaka ya auri ɗaya daga cikin 'ya'yan sarkin Daura kuma an yarje masa, cewar Momi Kausar tana jimamin maganar. Ammi ta ce, "Wace ce kaka ya aura a gidan sarki?" Momi Kausar ta ce, "Innamu ne, mahaifiyarmu, ai 'yar gidan sarki ce gaba da baya, kuma a lokacin an so a hana kaka aurenta, amma haka suka haƙura suka bashi. Yanzu kuma sun ce tun da tsatsansu ya gani kuma yana so, don haka babu wanda ya isa ya hana su," a cewar mai martaba. Yadda suka haƙura suka bayar, haka mu ma za mu haƙura mu bayar. Tunda nake ban taɓa jin baƙin ciki irin na yau ba, ban taɓa jin kamar na yi nesa da kowa ba sai yau. Ba zan iya misalta baƙin cikin da ke ƙunshe cikin zuciyata ba a wannan lokacin. Nesa da su ne kaɗai zai sama ma zukatanmu maslaha a tsakaninmu da su. Kwaso fasfot ɗinmu na yi na zuba su saman jikin Ammi na ce, "This is the right time da ya kamata mu koma Turki, Ammi, because ba za mu zauna mutanen nan su ringa amfani da mu ba." Na faɗa ina ƙoƙarin sauko da trolley ɗinmu manya-manya guda biyu, ina ƙoƙarin buɗe wardrobe. Ammi ta dakatar da ni da sauri. Baƙin cikin dakatar da ni da suka yi daga Ammi har Momi Kausar, zamewa na ƙasa cikin tsananin damuwa, sai a lokacin hawaye suka soma sauka daga kurmin idanuwana. Wai shin ribar me Ammi za ta ci idan ta yi haƙurin zama da mutanen da ba ƙaunar mu suke ba? Ke ke ganin kamar ba ƙaunar mu suke ba, cewar Ammi. Dama can halinsu ne, ba a kanmu aka fara ba. Kuma don haka ya faru, ba za mu yi saurin datse alaƙar da muka soma tare da su ba. Sauƙin abin ta ɓangaren Inna Muna ne, ba daga wajen su Babangida ba. Kuma shi kaka baya son hakan ta kasance, saboda ba al'adar mu ɗaya da tarbiyyar da aka baiwa yaran ba. Momi Kausar ce ta yi ta ba mu haƙuri, daga bisani Kausar ta ja ni waje, ita ma tana ta kwantar min da hankali. Muna zaune daga bakin ƙofa, na ji Momi Kausar tana daɗa yi wa Ammi bayanin zuri'ar su Hamdalat Gaddafi da kuma ɗansu Sharfaddin. Ta sanar da ita cewa mahaifin Hamdalat ƙani ne ga Innamu ne wanda suka haɗa uba ɗaya. Mahaifin Hamdalat Gaddafi shine wakilin zaure a masarautar Daura. Allah ya ba shi damar auren mata huɗu kuma kowacce da yarenta da kuma ƙabilar da ta taso. Akwai Bahaushiya, Kanuri, Fulani da kuma Bayarabiya, wadda ita ce amaryar ƙarshe daga ita ya rufe ƙofa, sannan ita ce mahaifiyar Hamdalat Gaddafi.
Hamdalat wato Muhammad ita kaɗai mahaifiyarta ta haifa, duk da ta taso a cikin addinin Musulunci, amma daga baya sai ta juye ta koma ɗabi'un Yarabawa, kasancewar can garin mahaifiyar Edo State aka tura ta karatu. Da ta dawo ne ta fara aiki a wani babban hotel a cikin garin Daura. Sai Allah ya haɗa ta da mai hotel ɗin, wato Gaddafi, mahaifin Sharbaddin. Gaddafi dai Kirista ne kuma ɗan asalin ƙabilar Igbo shi da iyayensa, kafin su koma ga mahaliccinsu. Amma ya tashi cikin ƙabilar Hausa, amma ya tashi cikin ƙabilar Hausawa. Sunansa ma ya samo asali ne zaman shi cikin Hausawa. Duk da zaman da ya yi a arewa cikin Hausawa da Musulmai, hakan bai sa shi ya musulunta ba. Mo'oba kuma sai ya yi amfani da wannan damar ya janyo Hamdala cikin addinin su kuma ta shiga. An ɗaura musu aure, iyayenta ba su san cewa ta fita daga musulunci ba, a haka kuma Allah ya azurta su da kyakkyawan yaro ɗa namiji. Suka rene shi bisa addinin Kiristan, wanda daga baya Gaddafi ya koma ga mahaliccinsa ba tare da ya karɓi shahadar musulunci ba. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Tura da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.